Imam al-Bukhari rahimahullahu ya buɗe littafin shi wanda yake wato sahihin shi da wani hadisi saboda matuƙar muhimmancin shi, wato hadisin innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Magabata suna cewa wannan hadisi wato zai iya shiga cikin kowane babi a cikin babubbukan karantar da darussan musulunci gabaki ɗaya, saboda niyya abu ce mai matuƙar muhimmanci. Kowane musulmi ya inganta niyyar shi, wato cewa niyoyi su ne ingancin aiki. Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Wa a umarci musulmi ba na ƙwarai sai su bauta ma Allah suna masu ƙyanƙyance niyya gare shi, suna masu ikhlasi matuƙa. Wato ikhlasi abu ne mai matuƙar muhimmanci yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu inganta ibada ta hanyar ikhlasi. Mutane masu bauta ma Allah sun kasu kaso uku. Shi yasa Imam Bukhari ya fara buɗe littafin shi da innamal a'malu binniyat. Za ka samu mutane wani yana bauta ma Allah kawai wato bautawa irin ta tsoro da firgita da tashin hankali, an ce wanda bai bauta ma Allah ba zai masa azaba, to kawai shi na bauta ma Allah ne dan kaɗai kada a yi mai azaba, in ba da haka ba zai yi ba. Wannan ya bauta ma Allah zai samu ladan wannan bautar tashi, amma dai bai taka matakin da ake buƙata ba a matsayin shi na bawa. Wani kuma kawai ɗan kasuwa ne, kasuwanci yake da bauta Allah ɗin kawai, walbani walbaka walhana mani walƙememe, haka yake ɗauki abin. In ka gan shi masallaci ko ka gan shi cikin itikafi ko za shi umara ko ka gan shi yana taɗawu'i ko ka gan shi yana sadaka, to wata buƙata ke gare wajen Allah, in ta biya zai manta da wannan ayyuka na alkhairi gabaki ɗaya. Wani kuma ko wasu nau'i na mutane su kau suna bauta ma Allah ne saboda cancanta shi ga abauta mashi, don ƙaunarsu da shi, saboda abin da ya yi musu na falala da rayuwa da ya ba su da samar da su da ya daga rashi, yasa suke girmama shi, suke rage mai wuri. Ko babu wuta babu aljanna, ko ba su da wata buƙata wajen Allah, Allah ya cancanci a bauta mashi, kuma suna bauta mashi da wannan so da ƙauna.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.